Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur. Wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana kallo security suka tasa ƙeyarta da ta so musu gaddama, ƙwala mata sandarsu suka shiga yi, dole ta fita. Kallo na Dada ta ce, "Zo mu tafi part ɗina, a can za ki zauna har ki haihu." Zaro ido Nura ya ce, "Kamar ya Dada, raba ni da matata za ki yi? Ai ƙafata ƙafarta." Tsaki Dada ta ce, "Ban san yaushe ka koma mara kunya ba, mai gidana. Wallahi duk ka koma abin tsoro." Kallon Ammi ya ce, "Ummi, kina ji fa, wai ba za ta ban ita ba sai ta haihu. Ni kaɗai zan dinga kwana kenan?" Sunkuyar da kai kawai Ammi ta yi, ita kam ba abin da za ta ce. Gaba ɗaya yaron nata ya zama mara kunya. Maraicewa Dada fuska ya yi ya ce, "Jiya fa da ƙyar na yi bacci saboda ba ta nan. Ni dai ki ban ita mu tafi ɗakina. Ta dinga leƙo ki kullum." Dada kama baki ta yi, sai kuma ta janyo hannuna ta ce, "Zo mu tafi takwara. Na ga alama in muka biye ma yaron nan so yake ya ƙara miki wani cikin bayan wanda yake jikinki." Ni dai ban yi magana ba, kaina na ƙasa don yayana yanzu ya gama fetsarewa. Part ɗin Dada muka tafi, Mami su ma suka fita don komawa gidansu. Khalifa kam hannun Nur ya jawo suka nufi tsohon ɗakin Nur da Abba ya sa aka gyara shi kafin su ƙaraso. Suna fita Abba ya janyo Ammi jikinsa ya ce, "Ina ƙaunar ki matata. Ba zan gaji da neman yafiyarki akan abin da." Haɗe bakinsa Ammi ta cikin kewar mijin nata. Khalifa yana riƙe da hannun Nur har suka isa part ɗinsa, a hankali ya zame hannunsa daga na Khalifa. Yana ƙarewa part ɗin nasa kallo. Cike da kewarsa, an canza komai na part ɗin da ke ɗauke da madaidaicin falo, sai ƙaton bedroom guda ɗaya. Sai kuma kicin wanda shi ma an gyara shi sosai kamar an sa mishi best colour ɗinsa, sky blue. Murmushi ya lokacin da ya buɗe wardrobe ɗin ɗakin da ke shaƙe da kayansa, daga manyan kaya har English wear. Zama ya a gefen gadon yana sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya miƙe da sauri ya kalli Khalifa ya ce, "Zo mu je gurin tsohuwar can ta ban matata wallahi." Zaro ido Khalifa ya ce, "Wai yaushe ka koma haka ne maza?" "Ban sani ba, duk ka zama ɗan iska fa." Murmushi Nura yana shafa ƙirjinsa lokaci ɗaya yana lumshe idonsa ya ce, "Ba za ka gane ba. Amma kar ka damu, lokaci na nan zuwa kai ma za ka gane me nake nufi." Shi dai Khalifa bai masa magana ba don yanzu mamaki yake ba shi. Duk ya susuce a kan ƙaramar yarinya. Sai da ya yi wanka ya shirya cikin ƙananun kaya waɗanda suka yi matuƙar amsar jikinsa. Sannan ya fito shi da Khalifa suka nufi part ɗin Dada. Muna zaune a falo, ina kan kujera saboda Dada ta hana ni zama a ƙasa. Dambun nama ne a kan cinyata, na duƙufa sai ci nake kamar ba gobe. Dada na zaune a ƙasa ta miƙe ƙafa tana ban labari. Da sallama suka shigo falon, bin su da kallo muka yi, ni kam idona na kan mijina. Ba ƙaramin missing ɗinsa na yi ba. Wani kallo muke wa juna mai cike da tsantsar ƙauna. A gefena ya zauna yana saƙalo hannunsa ta kwankwasona. Kasa hana shi ni ma na yi, sake turo bakin da na yi gaba cike da shagwaɓa. Lumshe min ido ya yi kafin ya buɗe yana ɗaga girarsa guda ɗaya. Ƙara turo masa baki na yi ina lumshe nawa idon. Dada da tun shigowarsa take kallon mu, ta miƙe ɗakinta ta shiga inda ta ajiye min kayana. Ɗauko akwati ta yi, ta dire a gabanmu sannan ta zagayo bayanmu. Haɗa kaina da kansa ta yi ta gwara. Cikin zafi ya ɗago yana kallon ta kafin ya ce, "Dada, dama wannan ɗabi'ar taki tana nan. Yanzu fi sabilillahi me za ki haɗa mana kai, da kin ji mata ciwo fa." Tsaki tai ta ce, "Taimaka muku ne ai, tunda na ga alama gaba ɗayanku ba kunya ce da ku ba. Ke tashi ki bi mijinki, ku koma can gurinku tun kan ku gama lalata min idona." Da sauri ya miƙe ya ce, "Godiya nake Dada, wannan babban taimako kika yi gaskiya." Hannuna ya ja muka fita muka bar su Dada da bin mu da ido. Muna shiga part ɗinsa ya ajiye akwatin a falo. Sunkuyawa ya yi ya ɗauke ni cak sai ɗakinsa. Muna shiga ya dire ni a kan gadon yana lumshe idonsa, ni kaina ba ƙaramin missing ɗinsa na yi ba. Ai mun yi ƙoƙari kwana 3 fa. Cikin kewar juna muka faranta wa juna, ban fito daga part ɗin ba sai bayan la'asar.
Bayan mun yi wanka. A hakan ma yunwa ce ta dame ni, ga shi ba kayan abinci a fat ɗin. Fat ɗin Ammi muka je, a nan muka tarar da su Saudat suna jera abinci a dining. Ni dai kaina na ƙasa. Kunyar haɗa ido da Ammi nake ganin yake kamar ta san me muka yi kafin mu fito. A nan muka zauna har bayan isha'i, sannan ni da su Saudat muka tafi fat ɗin Dada. Mun daɗe a can har bacci ya ɗauke ni, sannan ya zo ya ja ni muka koma fat ɗinmu. Shi ya min wanka, idona yana rufe don bacci nake ji sosai. Ko kaya ban tsaya sawa ba na kwanta. Da safe tun asuba ban koma bacci ba. Sai da na gyara fat ɗin tsaf na yi wanka na shirya cikin doguwar riga. Ina zaune a kan gadon ina kallon shi ya shirya cikin baƙin suit da suka masa masifar kyau. Kan nan nasa ya sha gyara. Sai da ya gama shiryawa sannan muka fita zuwa fat ɗin Ammi. A can muka yi breakfast sannan suka fita shi da Abba zuwa sabon kamfaninsa da zai fara aiki yau. A fat ɗin Dada na wuni ba abin da nake sai bacci sai kuma sallah, sai bayan la'asar na koma fat ɗinmu, a nan na tarar an cika kicin da kayan abinci. Murmushi kawai dai ina cewa lallai masu kuɗi suna jin daɗin su. Wanka ne na shirya cikin ƙananun kaya, doguwar riga iya cinya wacce ta kama ni sosai kasancewarta ta roba. Bandana na sa a kaina kawai, gashina da na fakin ɗinsa ya zubo har bayana. Bin jikina ne da turare ina murmushi. Wato arziki ya yi, alhamdulillah. A gajiye ya dawo, yana shigowa na lallaɓa ta bayansa na rungume shi. Dariya ya jiyo ni gabansa yana kallo na. Murmushi kawai yake yana bin shigata da kallo. Yana son shigar ƙananun kaya sosai. Ɗauka ta yana faɗin mu je na baki ladan wannan wankan, dan ba zai tashi a banza ba. Cikin sati 3 da dawowar mu Abuja na canza sosai, na ƙara ƙiba. Ba ma yanzu da cikina yake wata 5 cif. Ya fito ya min kyau kuma sai duhu da na sake. Aikin fat ɗinsa kawai nake, shi ma da farko Ami da Dada sun so hana ni. Na nuna musu zan iya. Mun saba da su Saudat sosai, kusan kullum suna tare a fat ɗin Dada. Kusan kullum muna tare a fat ɗin Dada. Nan nake zuwa bayan ya fita aiki mu sha hira da Dada. Dan shagwaɓa ni take yi, sai abin da nake so take min, da kanta take min girki. Ba na iya cin abincin da na dafa yanzu, shi yasa tsakanin Dada da Ammi kullum cikin min girkuna suke, har Mami ita ma tana kawo min wani zubin. Mun je Suleja gurin Nene mamar su Ammi, ita kaɗai ta rage musu. Tana zaune a gidanta da mai aikinta, ranar da muka je sai dare muka dawo. Haruna an zama ɗan gida, an sa shi a school mai haɗe da Islamiyya, in ya je tun safe sai yamma yake dawowa. Da farko da a fat ɗin Ammi yake, amma daga baya sai ya koma gurin Dada da zama. Jininsu ya zo ɗaya sosai da Dada, shi yasa suke ɗasawa. Zaune muke ni da Dada a falo tana ban labarin zamaninsu na da. Wayata ce ta yi ringing, da murmushi a fuskata na ɗauka. Cikin zumuɗi na ce, "Assalamu alaikum mamanmu, ina wuni?" "Wa alaikum assalam, alhamdulillah, ya kuke, ya jiki jikin kuma?" Turo baki na yi gaba sannan na ce, "Alhamdulillah, ya su Walida da su Muhammad?" Dariya ta ce, "Kiran ki ne na faɗa miki Walida ta haihu, an samu namiji. Yanzu aka sallame mu tun safe ta haihu." Cikin murna na ce, "Mamanmu ta haihu kuma shine amma ba a faɗa min ba sai yanzu." Tsaki mamanmu ta ce, "To ba gashi yanzu an faɗa miki ba. Kuma ai lokacin muna asibiti, ni na ma manta wayata a gida. Sai da muka dawo na ɗauka na kira." Da sauri na ce, "Mamanmu, to a bata mu gaisa, tana kusa?" Muryar Walida na ji ƙasa-ƙasa ta ce, "Maman baby, ya kike, ya jiki jiki?" Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Walida, ya na ji muryarki ta yi laushi haka? Ko duk zafin haihuwar ne? Ba ni labari, da wahala?" Gajeriyar dariya ta ce, "Ai in faɗa miki ba wani wuya, abu ne fa kamar kina shan ruwa kawai za ki ji baby." Tsaki na buga cikin jin haushi na ce, "Ba na son shirme fa. Dan kin samu ma na tambaye ki da wuya ko ba wuya?" Ina jin dariyar Suma a gefe tana faɗin, "Wallahi masoyiya, duk da ba ni ne naƙudar ba, amma na san da wahala. Ke kin ga yadda Walida ta koma kamar mahaukaciya?" Cikina ne ya ba da ƙara na ce, "Da gaske masoyiya, ki ce da wahala sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kenan da ta girme ni, ni kuma ya zan yi? Ina ga har haukar zan yi ma." Dariya suka sa min kafin Suma ta ce min, "To turo min picture ɗin bebin na hau online na gani." Kashe wayar ne na juya gurin Dada da ta zuba wa TV ido tana kallon action film.
Dariya ce ta kama ni ganin yadda ta dage ta zuba wa TV ido tana kalla. Kai ka ɗauka tana jin duk abin da suke cewa. Ɗan taɓo ta ne na ce, "Dada, Walida ta haihu ashe tun da safe an samu namiji." Gyara zama ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya ya masa albarka. Ya sa mai jin ƙan iyaye ne, ke ma Allah ya sauke ki lafiya." A zuciya na amsa da amin, sannan na miƙe ina wa Dada sallama. Sai da na fara biyawa part ɗin Ammi na faɗa mata haihuwar sannan na wuce part ɗina. Ina shiga kicin na nufa, girki nake so na yi da wuri don yanzu kasala ke kama ni sosai bayan la'asar. White rice da miyar kaza sai kuma kunun aya da na haɗa masa. Ina gamawa na shiga bedroom, wanka ne a gurguje na shirya cikin dogon rigar material. Cikin wacce Ammi ta ɗinka min na maternity. Sama-sama na shafa powder na fito falo, ina zama bacci ya ɗauke ni. Cikin bacci na ji ana shafa min fuskata. A hankali na buɗe idona, fuskata ɗauke da murmushi a kan kyakkyawar fuskarsa na sauke idona. Yana sanye da rigar armless da tirikwata. Miƙewa ne a hankali yana kama ni, sai da na gyara zamana sannan na ce, "Har ka dawo? Ka yi wanka ban sani ba baby na." Shafa fuskata ya ce, "Na ga kina bacci ne shi yasa kawai na ƙyale ki. Yanzun ma gani na yamma ta yi sosai, kar ki tashi da ciwon jiki ko ciwon kai." Murmushi na ina sa hannuna a cikin nasa. Kwantar da kaina na a ƙirjinsa na ce, "Baby na, Walida ta haihu fa tun safe. Yaushe za mu tafi Kano in ga baby na?" Haɗe rai ya ce, "Ni fa ba na son kina yawan fita ma saboda lafiyarki da ta bebinmu. Ki bari in kin haihu sai mu je musu yawon 40." Zaro ido na cikin shagwaɓa na ce, "Tab, yanzu baby sai ka hana ni zuwa gida har sai bayan na haihu? Ni dai gaskiya ba zan yadda ba." Na ƙarashe ina marairaice fuska. Shafa fuska ta ya ce, "Hayati, kar ki yi kuka to kin ji? Sai mu je ko kwana 2 ne mu dawo, kin san dai ba zan iya kwanaki ba kya tare da ni ba, ki tausaya min mana 'yan matana." Turo baki ne kawai ina zuba masa murmushi. Ina sa hannuna a cikin nasa, kwantar da kaina na a ƙirjinsa na ce, "Baby na, Walida ta haihu fa tun safe. Yaushe za mu tafi Kano in ga baby na?" Haka ta ci gaba da shagwaɓa yana biye min, abinci na kawo masa nan ya ci yana min santi. Wannan na ɗaya daga cikin abin da nake so da yayana, komai na in har ya burge sai ya faɗa min kuma ya yaba. Ranar suna ranar muka nufi Kano a jirgi ni da shi sai su Saudat da su ma suka ce za su raka ni. Su Ammi ba za su je ba amma sun ba da manyan ledoji a kai ma mai jego. Salim ne ya zo ɗaukar mu a motar da baby na ya siya lokacin muna Kano. Ban san Salim ya barwa ba don bai taɓa faɗa min ba. Murmushi kawai ne ina jin ƙaunarsa na ratsa ni. Ban gama shan mamaki ba da aka tsaya a ƙofar gidanmu, da mamaki nake kallon gidan namu. Da aka buɗe gate muka shiga, gaba ɗaya ya koma kamar ba gidanmu ba. Bin ko'ina nake da kallo a tsakar gidan da ya sha interlock wanda zai ɗauki motoci biyu. Tun daga wajen gidan har cikin gidan ya sha fenti. Shigowar Sumi ne ya sa ni kallon ta, ita ma kallo na take tana dariya. Saboda yadda na fara canzawa ta dalilin ciki. Harara ta na sakar mata kawai na nufi ƙofar da nake ganin nan ne cikin gidan. Da sallama muka shiga, mutanen da ke falon na shiga kalla. Ganin mamanmu da anty sai su Gwaggo Amina da Gwaggo Zainab. Gefe ɗaya kuma Umma ce tana zaune a ƙasa, duk ta ƙara canzawa. Bin falon ne da kallo da ya sha lafiyayyun kujeru sai ƙamshin turaren wuta yake. Ga sanyin AC na busowa. Jikin mamanmu na faɗa ina faɗin, "Oyoyo mamanmu, na yi missing ɗinki." Ture ni tai ta ce, "Tashi ni daga jikina, kin girma baki san kin girma ba, sai kin ji ma kanki ciwo." Turo baki na cikin shagwaɓa na ce, "Dama yanzu mamanmu kin daina so na gaba ɗaya ai. Dama yanzu mamanmu ai kin daina so na gaba ɗaya." Tsaki tai kawai ta ce, "Ɗaga ni, ba na son sakarci." Anty ce ta zo ta janyo ni jikinta ta ce, "Ya ki ɗiyata, ni ina yi da ke har yanzu. Ya kuke, ya su Amman da su Dada?" "Alhamdulillah anty." Na faɗa ina kallon su Saudat da suke magana da mamanmu sai murmushi suke. Murmushi ne ni ma kafin Suma ta ja mu zuwa ɗakin da Walida take. Ɗaki ne mai ɗan girma wanda yake ɗauke da kayan gado masu kyau. Nan muka zauna muka dasa sabuwar hira inda na takura wa Walida sai ta ban labarin haihuwa.
Sannan muka zauna har abinci a ɗakin muka ci, sai dare sannan gidan ya ɗan nutsu. Baƙi sun soma komawa gida, sai da na yi sallar isha'i sannan na nufi ɗakin mamanmu da Suma ta nuna min. A zaune na same ta, hakan ya sa na je na kwanta a kan cinyarta. Hira muke inda take ban labarin yadda Abba ya gyara musu gida. Har mota ya siya wa Baba da kuma buɗe wa Baba shago a Kwari. Murmushi ne kawai ina jin ƙima da girmansu na ƙara ƙaruwa a idona. Mun daɗe muna hira da mamanmu har barci ya ɗauke ni. Tashi na tai ta ce na je na kwanta a kan gado. Su Saudat kuma dama kayansu sun kai ɗakin su Minaf. Washe gari da safe ina idar da sallah na koma bacci na, su Saudat ne suka gyara gidan suka ɗaura breakfast. Sai wajen 10 na tashi, wanka ne na shirya cikin jallabiya brown colour. Ta min kyau sosai, ban shafa ko powder ba, kwalli kawai na sa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.